Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Tarkashi ana wata ga wata da ɗumɗuminsa. Yanzu muke samun rahotannin cewa sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun nemi sojojin ƙasar Najeriya da su ba su dama domin a zo a haɗu a haɗa damtse, wato dai domin fa a yaƙi 'yan ta'addar ƙasar ta Najeriya. Amma sai dai fa yanzu masu saurare, wato dai fa wata Bola Ahmed Tinubu jagaba Asiwaju babu abin da ta bayyana game da wannan roƙo da ƙasar ta Nijar ta yi domin a su ma fa a ba su dama su wato dai gwada sa'ar su. Masu saurare, shin kuma kuna goyon bayan ƙasar ta Nijar wato dai ta shigo ƙasar ta Najeriya domin wato dai a zo fa a gaban 'yan ta'adda, ko kuma dai ba kwa goyon baya? Masu saurare, in ba ku manta ba, a kwanakin baya an wato dai an haɗa yaƙi wato dai fa tsakanin ƙasar nan ta Nijar da kuma dai fa Burkina Faso da 'yan ta'adda, yayin da wato dai sojojin ƙasar nan ta Burkina Faso da kuma dai fa Nijar wato dai suka wato dai kashe 'yan ta'adda da yawa, yayin da a yanzu a Burkina Faso wato dai harkar nan dai ta wato dai fa ta'addanci ta sauƙi, bare kuma a ce uwa uba ga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Masu saurare, yanzu dai Bola Tinubu ba abin da ya ce game da wannan fa kira da wato dai da wannan suka yi wato dai sojan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Masu saurare, sai ku gyara zama tsaf domin jin wannan labaran namu a halin yanzu. Masu saurare, amma kafin nan za mu so ku da kasance wannan shi ne fa kenan farkon zuwan ku tashar muke albarka da ku subscribe da kuma wani alamar ƙarar sanarwa kamar haka. To bayan sulhun da aka yi tsakanin ƙasar Nijar da Najeriya, tsakanin wato dai Ali Muhammad Lamine Zeine, Prime Minister, da kuma dai sojan ƙasar Najeriya, Janar Christopher Musa, wanda da aka sulhu tsakanin ƙasar Najeriya da ƙasar ta Nijar da Burkina Faso da Mali. Tun bayan wato dai watannin da aka shafe ana wato dai gaba tsakanin ƙasar ta Najeriya da Nijar, wato dai ƙungiyar ECOWAS CEDEAO da kuma dai ƙungiyar AES Sahel, yayin da masu saurare a yanzu kuma an riga an zama ɗaya, amma sai dai har yanzu wato dai sojan ƙasar Najeriya ba su ba wa sojan ƙasar ta Nijar damar shigowa Najeriya ba domin wato dai a zo a gwabza yaƙi tsakaninsu da 'yan ta'adda. Masu saurare, wannan ne ake wasu saurare yanzu fa wato dai magana ta fara bayyana, wato dai magana manya-manya da magabata da suke cewa tabbas wannan abubuwa da ke wakana a Najeriya tabbas fa haɗin baki ne daga gwamnati daga sama. Masu saurare, a da wato dai ana ganin kawa ƙarya ne, to a yanzu masu saurare gashi nan abubuwa sun fara tabbata a ta Najeriya. Don masu saurare, in dai ko ba haka ba, in dai ko wato dai ana so wato dai fa sojan ƙasar ta Najeriya su ga bayan wato dai sojan su ga bayan 'yan ta'adda, to kamata yayi a ce fa a ba wa sojan ƙasar ta Nijar dama domin su ma wasu zo su gwada sa'ar su, amma dai yanzu ba a ce musu komai ba. To Allah kyauta. Masu saurare, da nan muka kawo ƙarshen labaran namu, sai mu tara cikin labaran namu na anjima. Mu huta lafiya.